Dai ku yanke dai hukunci, amma saboda ni ina da uzuri, ina da aikin da zan je in yi, shi yasa.
A'a, bai yiwuwa. Ai tun da kai ma haka kake yin gaban ka gaɗi da abin da kai niyya yi, ai matsawon muna da rai baka isa ka yanke ma kanka hukunci ba. Kuma in ma gwamnati kake ma aiki, ina iya kafa kafa in je in samu gwamnatin in gaya mata.
To a
Dan mutunci ba zai yanke ba, amma aiki ko zai ƙare.
To a yi haƙuri.
Saboda haka wannan hukunci mun riga mun gindaya shi ni da mahaifinka. Tilas kai za ka yi wannan tafiya.
Ba damuwa, na gode, insha Allah zan
Saboda haka Iliya ya ba da nashi gudunmuwa.
To.
To kuma bari in gaya maka. Wallahi wannan nuku-nukun da kake yi, ka ɗauki kuɗi ka ba ma mahaifinka ba tare da na sani ba. Ko na sani ma ni ba bani yake yi ba. Saboda haka wannan karan abin da zaka ba da na biki, kaga ka san na wurinka gudunmuwan daban. Wanda zaka bani ni kuma in ba da nawa gudunmuwan daban. Saboda haka ni nike so ka bani a hannuna.
To Umma, ba wannan ba.
Ta.
Kuɗi da kika ci ina ba baba. Kuma dan na ba baba kuɗi, ai ina ganin na ba baba kuɗi kamar na baki ne.
A'a.
Kuma kuɗin nan na san in na bashi, ai duk kuɗin cefane da zai yi cefane na dare na rana, ai duk naku ne, ba wani abu.
Ba haka zancen yake ba. Zance idan ka bashi nashi nashi ne. Idan ka bani nawa kuma nawa ne. Saboda in ka bashi ba gani nike yi ba.
To ki haƙuri, za a gyara. Kuma kuɗin tafiya da zaki tafiya. To insha Allahu, dan dai yau ban da kuɗi, amma ga na san yau za ku tafi, za ku tafiyan nan, to ga hin dan maku tanajin abin da za ku tafiya da shi.
A'a, tafiya fa ba ta bace, kai za ka yi tafiya.
A ba damuwa.
Ni ka yanzu dan abin da za ka bani, kaga ina fama da mura. Zan dan sai dan kan rago ne in dan yi farfesu in sha.
Gaskiya ne.
In ta da koma dan tsufa.
To in Allah ya sa da zan samu muku abin da za ku yi tafiya da shi insha Allah.
To bari ka san sake dawowa kan zancen mu na farko.
Insha Allah. Allah ya sa To me kuma?
Wannan mata.
Eh.
Wannan yarinya, ka san yadda ka yi maza maza ka sallame su. In ba kana so in fahimci ka fara shaye-shaye ba ne.
Umma, ba wani abu ba ne ya tsere da sunan. Kin san mijinta an turo shi ne, jami'in tsaro ne, irin dan duban masu shaye-shayen kwayayyaki da waye da waye, masu lalace magani da wanda
Ai kai ya kamata ya fara kamawa.
Ni?
Eh, kai ya kamata ya fara kamawa mana. Saboda in ba dan rashin hankalinka ba, ta yaya za a yi? Ka ji kawai, to yanzu in ya zo ya zuba ƙwayoyin a gidanka kuma ya ce kai ne kuma kake sha.
Ha ba.
Kai yaya da shi?
Ba zai fara ba. Ga ajiye na ajiye mai iyalin shi.
To Allah ya Allah ya sa. Ni dai bana yarda da mutum, mutum halin mutum sai Allah.
To a dai haƙuri, insha Allah zan gyara.
Na ji.
In Allah ya Eh.
Saboda haka kuɗin nan ba wai kai min kira na za ka yi in zo in ansa da hannuna.
To Umma.
Kuma in mai ɗakin naka ta zo, saura kuma yanda ka saba, tunda kai ka kusa ka zama mijinta ce.
Eh.
Dan na lura sai abin da ta ce maka kake yi.
Ayi haƙuri. Insha Allah zan gyara.
Saboda haka zan tafi. Kira na za ka yi in zo in anshi kuɗin.
To.
Yawwa.
Na gode.
Na baka lafiya. Ni ba sai ka raka na ba, koma ka zauna abinka.
Shikenan.
Allah shi albarka.
A sauka lafiya.
Yawwa.
Sauka lafiya.
To madalla.
Me ya faru ne?
Ba komai.
Me ta gaya miki ne?
Ba ta gaya min
Ba ta gaya maki abin da nake da ɓaci ba? Kin san maman nawa, ni kaina haƙuri nake da ita. Dan inda ka hau ba nan take ba. Na santa da maganganu kala daban-daban daban, amma in ta ɓata maki ne, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Haba Yahuza.
Yawwa.
Ai kowa ya raina tsohon wani ya raina nashi.
A to na gode kuwa.
To ai ba yanda za a yi, kaga dole mu yi ma iyayenmu biyayya.
Gaskiya ne.
Ka gani? Saboda mu ma muna fata na mu su yi mana biyayya.
To na gode. To gaskiya ne.
Ni ba ta min komai.
To ta zo ta gaya mun ne tana son zama zan yi tafiya ne.
Oh.
Shi ne yasa ta zo nan gidan sami.
To shi
Kuma na yi mata kuskure da ban ji na gaya muku kun sauka a nan gidan ba.
Gaskiya ne.
To amma ki haƙuri.
A ba komai.
Insha Allah kin san ko wanda ya bi iyayen Allah da zai gama lafiya.
Insha Allah.
Shi yasa nake binta saboda kafa Allah samu waye lafiya.
Gaskiya ne, a ci gaba da binta sau da ƙafa.
To amin, nagode.
Har Allah ya raba
Amin sun amin, nagode. Sai na dawo. Sai na dawo.
To sai ka dawo.
In ban da wulakanci? Ina zama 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 na tun da nike da jajayen sawu, baka tunanin za ka yi min aure, za ka yi min kishiya ba, ko za ka yi aure ba, sai yanzu rana tsaka. To na ga gidan da za ta zauna, wallahi ba gidan nan ba. Di me yasa in kana da niyyar yin auren ba kai tun ina da sauran kuruciya ba, ina yan budurwa ba, sai yanzu da wuya na ya zama kamar an ɗaga lema, duk jijiyoyi sun fi fito min ko ina, sannan za ka tsiri wani yin aure? Daman shi yasa kai min ƙaryan cewa ai ba a baka pension ɗinka ba. To ashe kuɗin pension ɗin ya fito kenan. Shi yasa yanzu ka makale ga ni wahalalliya. Ni kenan yau saro tumatir can, ɗauko barkono can, sayo daddawa can.
To wallahi malam, bari in gaya maka. Ka ji ni da kunnen basira. Wallahi daga yau ƙwayan daddawa in babu a gidan nan, wallahi sai ka saya zan yi miya. In ba haka ba in na kaɗa ko ba za ka ci ba. Baka ce komai ba, ka bani ina ta zuba.
A'a, ba bari zan baki zuba ba tunda an samu ki sabon batir.
Au.
Ai gare ki ta yi.
To.
Tunda duk abin da kike bayani akai ba wani abu ne zai sanya ni in fasa ba.
To shikenan.
Saboda haka ina amfani da wannan lokacin da na fara aikin kafin a ɗauke ni in zo fara cin fanshin, ke ki bani takardar ɗaukar aikin? Ke ki bani?
Na ji ba ni na baka ba.
To sai lokacin fansho ne shine zai kike lokacin za ki daga kito na miki ƙarya ba na yadda ba a biya ba. Ke an ma biya duk abin da kike ki. Ban ga daman baki ba.
Ai wallahi da izini gare ni da kace in yi abin da zan yi, wallahi da ko kaga abin da zan yi.
Sai
Amma tun da ban da izini, yanda ka zama tsimma na zama kwarkwata, to wallahi mutuka raba takalmin kaza.
A ni na wuce kwarkwata.
Wallahi.
Yanda ke da tsumma ne zan zama shalto.
Eh, saboda zaka ɗauki budurwa ba.
Allah na zama shalto.
Saboda zaka ɗauki budurwa.
Ke sa miki zan in kashe ba abin da ida mun. Ba wani kwarkwata.
To ina nan ina nan, ka san katangan ƙarfe? To wallahi ni ce katangan ƙarfe.
A'a, katangan ƙarfe.
Kuma kujera wallahi gama yawon ka.
Kin ga katangan ƙarfe wannan shine katangan ƙarfe.
To shikenan, ba dai in dai ba duka zan ci ba. Ai shikenan.
A'a, ba duka ba ne, iyaka katangan ƙarfe in ɗauka in zana da hannu na in ce gashi katangan ƙarfe ta rushe ko ba ta rushe ba.
Bata rushe ba. Ka san dalilin da yasa bata rushe ba, malam?
Sai ki mun bayani.
Don wallahi ba inda zani.
Allah.
Na rantsi da Allah.
Eh, gaskiya tunda wahayi aka man da ke.
Oho, ni dai na gaya maka. Wallahi ba uku ba, in ana dubu kai ina nan a cikin gidan nan, kuma na ga inda amarya za ta shigo.
Shin wai guda nawa aka ce ne?
Hudu. Kuma ban isa in hana ba.
To hudun Hudun ma sai na hada da sadaka da kwarkwara.
Amma kuma ba zan zauna da su ba. Ba abin da ya dame ni.
Bayan hudun.
Ina da jikoki yanzu. Ka ce wai ka haba haba kai.
Allah taimaki uwan gara.
Haba malam.
Eh, Allah taimaki uwar gara.
Haba malam. Ai wannan ma ko kusa ma bai dace ba wallahi. Yawwa, kuma ina daɗa ga maka zan fita zan je in dubo yarinyar nan. Zan je in dawo.
Da izinin wa?
Da izininka. Yo me ya rage kuma? Kaga dai abin da yasa ka ce min za ka yi auren shine dan ka san yanzu dai in ka watsar da ni ba mai kwasa. To haka dalilin da zai sa kenan, kuma in na tashi fita in dai na gaya maka shi kenan, wallahi babu get. Ba get zan tafi. Ai yar tamu ce ni da kai.
Ai alƙawarin Allah ba ƙarya ba ne.
Dan namu ne ni da kai. To.
Ba cewa sai wuta ta cika ba. To ki fara shiga ɗanɗano tukuna yanzu kafin ki mutu.
A lalle na amince za ka auri budurwa ma.
A cas cas.
Tabbas. Wata ko yanzu kiyayyar ta kai har kana mun fatan shiga wuta.
Wanda ya ce ba dai maganin mijin shi ba ina za shi? Faɗa mun. Ai ba ni na faɗa ba.
To yanzu kai saboda Allah.
Shi ba ƙalan lahu mun san shi. Ƙalan rasulullahi mun sani.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Mun sani. Bakin
Amma wallahi malam ban san zamana da kai ba ya kai haka ba wallahi.
Kisan Allah na faɗa. Cas ba fashi. Kawai shi kenan sai in dinga zama abin kwatance a layin nan. Tun da muka yi nan saurayi da budurwa ban ƙara ba, kuma zan ce ba zan ƙara ba. Akan me? Dole ne? Kuma haramun ne na yi ko Allah ya haramta ne ya ce kada yi. Da ma ya fara lissafa magana auren daga huɗu ya fara. Ya dawo uku, ya dawo biyu, ya ce ɗaya. In kaga ba za ka yi adalci ba. Eh?
To ai kai ban yi tsammanin za ka yi adalcin ba, saboda tun daga yanzu ba ta kai ga shigowa gida ba, amma ka fara nuna bambanci. In ma ba wahayi aka yo maka da ni ba, ai na san dole ne tun da matsayina ina musulma kana musulma musulmi, dole ne a ce za ka ƙara aure ko? To me yasa ni abin da nake yake bana haushi, yake ɓata min rai, baka tashi yin auren ba sai yanzu da na ta kwarkwace na zama tsimma. Sannan zaka ce zaka yi kuma ma ba ma wai kusa kusa da ni ba, wai budurwa ma zaka aura ko? Ina adalci a nan?
Bari sanar da ke.
Ina jin ka.
Wannan abu ba zai sanya ni in fasa ba. Duk wani da jijiyan waya za ki taso ba za fasa ba. Kuma wannan yarinya ma da nan gaba in kin ga dama ki je garin ki tambaya shin wace ce ita, ai wani gidan gaba tana angon dan baba ne.
To.
Ki je ki tambaya, kowa ya san wace ce ita wanda nake son aure. A shi ke na sai in tsaya daga ni sai ke sai ka ce rai. Haba ni ki ya shi kika mun adalci, wallahi ba ki mun adalci ba.
To.
Allah ki mun adalci.
Ai babban rashin adalci shine na ji.
Ga ma wani alfarma da zan nema.
To. Allah ya sa zan iya.
Tunda Allah ya nufa. Dole ma ki iya tunda ai ba gidanki ba ne. Tunda yanzu kina cike da falo ne. Yanzu zan dode ɗaya a buɗe ɗaya. Ɗayan zai zamanto kina ciki tana ciki. In ta zo sai ta zo ta zaɓe. Wanda ta ga yafi girma sai ta shiga domin ba sai irin kayan za ta zo da shi ba. Yawwa.
Tabbacin rashin adalci ya tabbata a nan. Wato ko ɗakin da nike ciki ma. To in ka san ashe baka shirin aure ba ma.
In ka san kana son kai aure, me yasa baka gina mata nata ɗakin ba? Ɗaki na ko? To ina jin ranan kuwa za a yi abin da ba a so. Kace daga wani anguwa take? In je in tambaya.
Anguwan ɗan ba.
To ko anguwan ɗan iya take, wallahi ba abin da ya dame ni. Gidan nan kuma ina nan ciki, kuma ɗaki na bai rabuwa. Su masu raba ɗakin ka zo da su ka gani. Wallahi adda ya raba.